A yanzu haka muna nan kai tsaye daga garin Matameye, inda al'umma da dama suka fito a kan tituna domin nuna goyon bayansu ga wannan gwamnati. Kamar yadda kuke gani a bayana, jama'a sun cika wuri, wasu na ɗauke da alluna, wasu kuma na rera waƙoƙi da ke nuna goyon baya ga gwamnati tare da yin Allah wadai da abin da suka kira katsalanda daga ƙungiyar da Tarayyar Turai ke. A yin wannan gangami mun ga mahalarta manya-manya, ciki har da shugabannin gargajiya, jami'an gwamnati da kuma wakilan ƙungiyoyin fararen hula, inda dukansu sun jaddada muhimmancin haɗin kai da kuma kare 'yancin ƙasa. Wasu daga cikin mahalarta sun bayyana mana cewa domin nuna kishin ƙasa da kuma goyon baya manufofin gwamnatin da suke ganin za su kawo ci gaba. A yanzu haka dai wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da irin wannan da nuna goyon baya ga wannan gwamnati tamu ta CNSP a wasu wuraren, musamman ma a cikin jihohi da ƙananan hukumomi da ke a cikin ƙasar nan tamu.
Aujourd'hui, je prends la parole avec émotion, avec fierté, devant cette mobilisation exceptionnelle. Votre présence massive est un message fort, un message digne, un message de souveraineté. Nous sommes rassemblés pour dire non, non à l'ingérence extérieure, non à l'arrogance de ceux qui pensent pouvoir décider à notre place.